Shekaru 30 da suka wuce, wani abin al'ajabi ya faru da wannan mawaƙiya mai suna Nura Taƙaƙa, 'yar ƙasar Kuwait, yanda aka gayyace ta wani biki domin ta yi waƙa da dare. Nan ne ta ɗauki 'yan amshinta mutum shida suka tafi gurin bikin. Bayan isansu ne mahaifiyar amarya ta buɗe musu ƙofa, sannan ta shigar da su wani ɗaki inda za su shirya domin fara hidima. Bayan an fara shagalin bikin ne ɗaya daga cikin 'yan amshin Nura ta faɗi ta suma. Yanda bayan ta farfaɗo take bayyana wa Nura cewa cikin baƙin da suka zo bikin nan, ɗaya daga cikinsu ta ɗaga riganta kuma ta lura da cewa ƙafarta ƙafar doki ne. Sannan sauran 'yan amshin nata ma suka ce mata su ma ba su yarda da mutanen ba. A nan ne Nura ta buƙaci cewa 'yan amshin nata su kwantar da hankalinsu, kada su nuna sun fahimci komai saboda gudun abin da waɗannan mutane za su iya musu. Sannan suka koma suka ci gaba da nishaɗantar da baƙin, amma sai wutan gidan gaba ɗaya ya ɗauke. Sannan baƙin suka fara wani irin kuwa suna tsalle. Nan ne Nura da 'yan amshinta suka tattara ya nasu ya nasu suka ɗiba da gudu suka bar gidan. Bayan sun yi nisa kaɗan ne suka haɗu da wani tsoho wanda ya tambaye su dalilin da yasa suke gudu cikin wannan dare. Nan ne suka bayyana wa tsohon abin da ya faru da su a wannan gidan.